Barkanku da kasancewa da mu, ku danna subscribe da ƙararrawa domin samun karatukanmu kai tsaye duk lokacin da muka ɗora ba tare da wata matsala ba.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake haɗa mu wannan karatu na Haqiqatut Tauhid, wannan littafi mai albarka wanda muna cikin wannan littafi. Wannan shine darasi na shida a cikin wannan littafi. Idan ana tare da mu har yanzu, muna abin da muke magana a kansa na muƙaddima ta wannan littafi mai albarka. Gaba ta ƙarshe a cikin wannan muƙaddima da wannan malami ya kawo, Allah ya ƙara masa lafiya, yake cewa fal ummatu lan tunsara illa bi khadawatin wadiha wa ma'alima mudi'a nira, awwaluha tashihul aqida, summa tashihul ibada, summa tahkimu shari'a, summa tashihu ma fasada wa awajja min al akhlaq, summa ba'da zalika idadu jilin qur'ani yuhaki jilus sahaba, yaqimu ko yuqimu ad-dina bid-din, wa ba'da zalika sanara waqi'an mukhtalifan tamaman an hadha al-waqi' allazi najiduhu al'an. Malai yake cewa ita al'umma a yanzu, al'umma musulmai, ba za ta taɓa samun nasara ba ko a taimake ta sai da wasu hanyoyi, wasu tsanannuka, wasu hanyoyi wanda suke a fili da kuma abubuwan da suke masu haska musu waɗannan abubuwa, abin da yake mai haske zai haska musu hanya wacce take ta gaskiya. Na farko shine tashihul aqida, gyara aqida da inganta wannan aqida ɗin. Sannan na biyu da kuma gyara abin da yake ibada. Sannan kuma sai ya ce sai a samu tahkimu shari'a, hukuntar da shari'a a cikin dukkan abin da ya shafi rayuwa ta yau da kullum, ya zamto ana ƙaddamar da shari'a a ciki. Bayan an gyara aƙida, an gyara ibadu, na ukun shine sai ya zamto shari'ar musulunci ita ake fara gabatarwa, ita ake sanyawa ta zamto mai hukunci a cikin duk abin da ya shafi rayuwar mutane. Sannan ya ce a gyara abin da ya riga ya lalace, sannan kuma ya karkace, min al-akhlaq, daga cikin ɗabi'u, ɗabi'un da suke marasa kyau, wanda suke ba su da kyau a cikin addinin musulunci, da wanda suke karkacewa ne, to a gyara su. Sannan sai ya ce bayan haka kuma sai a samar da wasu jama'a wanda suke ƙur'aniyun, ma'ana ƙur'ani yuhaki jilus sahaba, wanda za a karantar da su alƙur'ani, a fahimtar da su wannan ilimi na alƙur'ani, wanda za su kai kamanceceniya da kaman jama'a ta sahabbai, ya zamto an kwatanta da waɗannan. Aka ce yuqimu dina duniya biddin, a tsayar da wannan rayuwar duniya da addini. Sannan sai yake cewa bayan haka kuma za mu ga abin da yake afkuwa wanda yake muktalifan tamaman. A yanzu abin da ake gani ya saba gaba ɗaya da irin wancan abin da yake afkuwa na mutanen da suka gabata, allazina hayahu al'ana, wanda muke ganin su a yanzu. To kaga anan sai ba da wasu hanyoyi wanda al'umma idan ta bi waɗannan hanyoyi za a taimaki wannan al'umma ɗin. Ya ba da khadawat, wasu step step da ya kawo wanda za a bi a yi aiki da su. Idan an yi aiki da su sai a taimaki al'umma, wannan al'umma ta samu nasara. Wanɗilaƙan min ash-shu'uri bil mas'uliyya la min ash-shu'uri bil ahliyya Uqaddimu hazihi al-muhawala al-mutawadi'a li'anala sharafa ad-da'ina ila at-tauhidi fi rakabil muwahhidina at-tawil limuwaggili fi ma'ana fi rakabil muwahhidina al-muwaggili fil qadami ad-daribu fi shi'abi zamani min ladun nuhin ala nabiyina wa alaihi wa ala jami'i ikwanihim atyabu salati wa azka taslim. Mala yake cewa sannan kuma abin da ya kamata akwai abin da yake a shu'ur bil mas'uliyya, a dinga jin wannan fa mas'uliyya ce, abin da ya sa shi yayi wannan littafi yana jin kaman abin da ya zamto Allah zai tambaye shi akai ne, na daga abin da ya shafi kamar yadda zaka ji mas'uliyar da Allah ya dora maka na iyalanka. Yace to sai ina gabatar da wannan ƙoƙari da nai ina mai tawadu'u da kankan da kai zuwa ga Allah maɗaukin sarki domin na sami ɗaukakar masu kira zuwa ga tauhidi. Fi rakabil muwahhidin, a cikin hanya wacce take ta masu kaɗaita Allah a ɗawilil muwakkil fil qadami, wanda wannan hanya mai nisa ce wajen zuwa, amma ad-daribu fi shi'abi zamani min ladun nuhin ala nabina wa alaihi wa ala jami'i ikwanihim atyabus sala wa azkar taslim. Yace to amma a ɓangarorin abin da yake ya shafi zamani tun daga lokacin Annabi Nuhu alaihi salam zuwa wannan zamani na annabinmu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tabbata a gare shi da ƴan uwansa daga cikin annabawa mafi tsarkin salati da kuma mafi tsabtatar aminci ya tabbata a gare su. Wannan abun an ci gaba da karantar da mutane tun daga wancan lokaci ilimin tauhidi kaɗai ta Allah har zuwa wannan zamani na annabin ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dukkanin annabawa aqidarsu guda ɗaya ce, musulunci, kuma shine a bautawa Allah a nisanci gumaka da duk wani abin da ake bautawa saɓanin Allah. To shi yasa magana da malam yake a nan shine cewa tun daga lokacin Annabi Nuhu alaihi salam har zuwa wannan lokaci. Yace wa qad qasamtu hadhihi dirasa ila khamsati fusulin wa iddati mabahith fi uslubin sahalin wa ibaratin wadiha wa ilayka albayanu fi ijaz. Mala yake cewa na raba wannan dirasa, wannan karantarwa da aka yi a cikin wannan littafi zuwa ɓangarori fasali-fasali guda biyar da kuma ibara da ya kawo na mabahis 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 a cikin usulubai wanda suke masu sauƙi. Sentence ya kawo wanda yake mai sauƙi wanda kowa ya karanta zai iya fahimta cikin sauƙi insha Allah. Ya kawo ibara wacce take wadiha wa ibaratun wadiha, bayaninnika wanda suke a fili. Wa ilaikal bayanu fi ijaz. Yace to lalle ga bayanin a gare ka a taƙaice abin da wannan littafin ya kunsa ya dunkula gaba ɗaya za a halatto maka da shi a baka shi kafin a ɗauki kowanne daki-daki a bayani insha Allah. Alfasulul awwal, fasali na farko, abin da malam ya ce shine wa huwa tata unwan, yana ƙarƙashin unwani content da ya kawo na la ilaha illallah, washtamala alal mabahis taliya. To wannan unwani na farko ya ƙunshi wasu mabahis masu zuwa kamar haka, bincike-bincike da aka yi da bayanuka kamar haka. Na farko, al-mabahasul awwal, la ilaha illallah nafiyun wa isbatun. Ita la ilaha illallah shine tana korewa sannan kuma tana tabbatarwa. Za a kore bauta ga dukkan wani wanda yake saɓanin Allah, a tabbatar da bauta ga Allah maɗaukin sarki. Zai maka bayanin wannan. Al-mabahasu thani, mabahas na biyu shine la ilaha illallah wala'un wa bara'un. La ilaha illallah wacce dalilin wannan la ilaha illallah ake ƙauna sannan kuma ake ƙiyayya. Za a ƙaunaci wasu mutane saboda la ilaha illallah, saboda musulunci, saboda suna son Allah da annabi, za a ƙaunace su a matsayin su na ƴan uwanka musulmai. Sannan wa bara'un, zaka barranta ba kai ba wasu mutane saboda me sun ƙaurace wa la ilaha illallah, ba su imani da la ilaha illallah ba, ba su musulunci ba. To zai maka wannan bayani a mabahasu thani. Al-mabahasu salis ya ce la ilaha illallah tahkimun lishari'a. Zai maka bayani ita wannan la ilaha illallah Ana hukuntawa ga shari'a, ma'ana shari'a za a hukuntar a dukkanin al'amuran da ya shafi rayuwa ta yau da kullum, ai aiki da shari'a. To wannan shine na farko. Sai ya ce ammal fasul thani, amma fasali na biyu, aji na biyu a wannan rubutu da ya fa huwa bi unwan, shi kuma yana da ƙarƙashin content ɗinsa shine ya shafi shuruɗu la ilaha illallah, sharaɗan la ilaha illallah. Wa qad ishtamala ala al mabahis taliya, shi kuma ya ƙunshi wasu mabahas kamar haka masu zuwa. Na farko akwai tamhidu, akwai shimfiɗa da ya kawo maka asulu hazihi shurut, asalin waɗannan sharaɗai. Al-mabahas al-awwal, bincike na farko da ya shine shartul ilmi, sharaɗin ilimi. Me ake nufi da wannan sharaɗin ilimi? Kayi ilimi akan wannan ita la ilaha illallah, ka fahimce ta a ilmance. Al-mabahasu thani, mabahas na biyu, shartul yaqin, sharaɗin yaqini, shi ma zai maka bayani sakankan cewa kenan. Al-mabahasu thalith, mabahas na uku, shartul qabuli, sharaɗin karɓa, shine qabulu war rad, za a samu wannan karɓa da kuma raddi. Sannan al-mabahasu rabi', mabahas na huɗu shine shartul inqiyadi, sharaɗi na miƙa wuya da sallamawa. Al-mabahasu al-khamis shine sharɗus sidiki, sharaɗin gaskiya. Al-mabahasu sadis, mabahas na shida, sharɗul ikhlasi, sharaɗin ikhlasi. Za a gaya maka menene sharaɗin wannan ikhlasi da kaza da kaza da kaza. Al-mabahasu sabi' sharɗul mahabba, sharaɗin soyayya da so. Me ake nufi da wannan soyayya? Ya ake son Allah maɗaukin sarki? Ya ya kamata ka yi? Wa ya kamata ka so? Wa ya kamata ka nisanta? To duk wannan abubuwa zai maka bayani in Allah ya ba mu lokaci da dama da rayuwa, insha Allah za mu zo za mu karanta wannan daki-daki ɗaya bayan ɗaya insha Allah. Walamma kanat kalimatu tauhidu alaman ala shahadataini ma'an, ay shahadatu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yace yayin da kalmar shahada, kalmatu tauhidi kenan, ta zamto kaman wani alam ne, wata alama, wata tuta ce akan shahadataini, akan shaida ɗin nan guda biyu, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, sun zamto a tare suke. Shine shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Iz la tanfa'uka ihdahuma anil ukhra, ya ce domin ɗaya daga cikin su ba za ta amfanar da kai ba akan ɗayar ba tare da ka haɗa su gaba ɗaya ba. Idan ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ka yi imani da Allah kaɗai, baka imani da annabi ba, to wannan ba zai amfanar da kai ba, sai ka haɗa imani da Allah da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kana minal wajibi alayya ba'da ma tahaddastu an shahadati al-ula fil faslaini as-sabiqaini an atahaddasu an shahadati thaniya. Yace saboda haka ya zamto daga cikin abin da yake wajibi a kaina, in ji malam, bayan na yi magana akan ash-shahadatul ula, ashhadu an la ilaha illallah kenan aka yi maka magana, ita ce la ilaha illallah. To ya ce wajibi ne bayan wannan sannan kuma na zo na yi shahada, na zo ne magana akan shaida ta biyun nan, bayan ta farko ashhadu an la ilaha illallah, ta biyu kuma wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. To shi ma ya ce wannan wajibi ne akai na tunda ba a raba su, shi ma dole ya zo ya bayani bayan ya yi magana a fasali ɗin nan guda biyu da suka gabata, ya yi magana akan ashhadu an la ilaha illallah. An atahaddasu min an shahadati thaniya, ya ce zan yi magana domin in zo in yi magana akan wannan shaida ta biyu, li ubayyana annaha hiya al-ukhra, domin na bayyana cewa ita ce ta daban yar uwar waccan ta farkon. Laysat mujarradu kalimatin tundaqu bil lisani fa hasba, ya ce ba wai mujarradin kalma ce kadai da ake furta ta da harshe ba, ita ma dole a samu wannan bayanukan da sharaɗan ita wannan kalma shahada ta biyun. Yace aw nansiju laha almada'ih wal qasa'id wal ash'ar wa yantahi al-amru indaha wa yantahi al-amru inda hadha al-hadd. Yace sannan kuma zan saka abin da yake mada'ih, madahi madahi za a kawo yabo da ƙasidu da waƙoƙi Wa yantahi al'amru inda hazal hat, yace al'amarin zai zamto ya ƙare a cikin iya wannan iyakar abin da zai kawo maka. To zai kawo ma abubuwa kala-kala. Sannan yace bal innahu bi shahadati al-ula yu'rafu al-ma'bud azza wa jalla. Yace bar ma dai da wannan shaida ta farkon ake sanin wanda za a bauta wa Allah maɗaukin sarki. Ita ka shaida Allah ila illa ashhadu an la ilaha illallah. To idan ka san wannan, shi da zaka san mahaliccinka wanda zaka bautawa. Ta'rifuni qabla an ta'budu, kuma san da kafin ku bauta ma, haka Allah ya ce. Sannan wa bisaniya, da kuma ta biyu, yu'rafu kaifa yu'badu, za a san yaya za ka yi bauta din, wa bi ayi dariqin yusalu ilaihi, da kuma wacce hanya za a isa zuwa wannan bauta din, ko zuwa wannan, da wacce hanya za a isa zuwa ga Allah maɗaukin sarki. To kaga abubuwa ne guda biyu wanda suke muhimmai wanda zai bayani akan su. Ashhadu an la ilaha illallah, malam yace da wannan kalma zaka fahimci ubangijinka wanda zaka bautawa. Wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, ita kuma da wannan kalma zaka san yaya zaka bautawa Allah din, kuma da wacce hanya zaka isa zuwa ga wannan bautar haka bauta ubangiji. Domin a cikin wannan wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam zaka fahimci yanda annabi sallallahu ya koyar da ibada, yanda za a bauta wa Allah maɗaukin sarki da hanyar da yake so a bauta masa. Waliza faqad ja al-fasl thalith, malam yace saboda haka fasali na uku yazo mushtamilan alal mabahis taliya, ya zamto yazo yana kunsar mabahis masu zuwa kamar haka. To shine fasali na uku kenan. Mun ji fasali na farko, mun ji fasali na biyu, fasali na uku shi kuma abin da ya kunsa su ne kamar haka. Al-mabahasul awwal, mabahas na farko shine al-imani bi rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Imani da annabi sallallahu alaihi wasallam, za a maka bayani mai aiki nufi da wannan. Al-mabahas thani, mabahas na biyu, tasdiqun nabi fi kulli ma akhbara. Gazgata annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin duk abin da ya bada labari, shi ma za a baka magana akan wannan, za a yi maka bayani. Al-mabahasu salis, mabahas na uku, ba'atuhu fi kulli ma amara. Yi masa biyayya a cikin duk abin da ya umarni, shi ma za a yi bayani mai aiki nufi da wannan. Al-mabahasu rabi', mabahas na huɗu, al-intihau an kulli ma naha anhu wa zajara, hanuwa da denawa daga dukkanin abin da ya hani akan sa ya tsawa akan wannan, ka hanu ka dena akan duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hani akan sa ko ya tsawa. Za a yi maka bayani da nau'o'in abubuwan da ake nufi a wannan ɓangare. Al-mabahasul khamis, mabahas na biyar, mahabbatuhu sallallahu alaihi wasallam duna guluwin aw idra'in, soyayyarsa annabi sallallahu san annabi, za a yi maka bayani me ake nufi da san annabi, ya ake san annabi sallallahu alaihi wasallam ba tare da guluwi ba, ƙetare iyaka. Guluwi shine wannan ƙetare iyaka ta hanyar har a kai ga an bauta masa ko a ɗauki wata sifa ta Allah a bashi, to wannan shine guluwi, kamar yadda Yahudawa suka yi wa Isa ɗan Maryam alaihi salam. Au itra'in, ko kuma ta hanyar ƙetare iyaka wajen yabo, wajen yabon Annabi sallallahu a faɗi abubuwan da basu kamata ba da abin da yake bai kamata a gare shi ba, shi ma za a yi mai wannan bayani. To wannan shine fasali fasali guda uku kamar yadda malam ya raba wannan littafi. Thumma tahaddastu fil fasl rabi', sannan malam yace sai nayi magana a cikin fasali na uku kuma ani shirki, akan shirka almunaqidu lit tauhidi, wacce take warware tauhidin gaba ɗaya. Bayan an maka magana akan ita la ilaha illallah, sannan aka zo aka yi maka wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi, sannan aka zo aka yi maka magana akan menene imani da manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam, me ake nufi da gazgata shi a cikin abin da ya bada labari, me ake nufi da yi masa biyayya a cikin duk al'amari, dukkanin al'amari, menene hanuwa akan duk abin da ya hani a kansa ya tsawa a kansa, menene soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma menene wannan soyayyar tasa a so shi ba tare da an yi guluwi ko ƙetare iyaka ba. To daga sai ya zo kuma ya maka magana akan fasali na huɗu, shine akan shirka kuma wacce take rushe Tauhidi take warware tauhidin gaba ɗaya, wancan duk da aka gina, tun aka zo aka yi ta sai ta rushe shi, ta warware shi. Za a yi maka bayani da nau'o'inta. Waja al-faslul akhir, ya ce sai fasali na ƙarshe kuma ya zo, mubashiran li kulli man haqqaqa hadha at-tauhid ash-shamila al-khalisa al-mutadammina lin-nafi wal isbata ma'a. Yace fasali na ƙarshe a wannan littafi ya zo ne yana bishara ga dukkanin wanda ya tabbatar da wannan tauhidi wanda yake ashamilul khalis, wanda yake ya ƙunshi abubuwa da yawa, al-khalis wanda ya zamto keɓantacce, wanda ya ƙunshi korewa wal isbatu ma'an da tabbatawa a tare. To shine waje al-faslul akhir mubashiran li kulli man haqqaqa hadha at-tauhida ash-shamil al-khalisa al-mutadammina lin-nafi wal isbata ma'an. Ana magana akan bishara ga dukkanin waɗanda suka tabbatar da wannan tauhidi wanda yake tsantsar tauhidi, wanda ya ƙunshi kore bauta ga wani Allah da tabbatar da bauta ga Allah maɗaukin sarki. Wa unwanuhu, abin da ya shafi unwaninsa shine shi mai wannan content na wannan fasali na ƙarshe shine fadlu tahqiqut tauhidi, fadlu tahqiqit tauhidi, falalar tabbatar da tauhidi. To akan haka zai maka wannan bayani. Wa ba'du, mala ya ce bayan haka, akil qari'ul habib, ya kai mai karatu masoyi, in sadafta sawaban falillahi alhamdu wal minna. Yace a cikin wannan littafi gaba ɗaya da na rubuta tun daga farkonsa har ƙarshensa, ya kai mai karatu, idan ka haɗu da abin da yake daidai, to godiya ta tabbata ga Allah da kuma baiwa ce tasa shi Allah maɗaukin sarki. Fa huwa sahibul fadli wa waliyul ata, domin Allah maɗaukin sarki shine ma'abocin falala kuma shine majibincin kyauta. Ya bani wannan falalar na yi daidai, sannan kuma ya bani kyautar dacewa da rubuta wannan daidai ɗin. Wa in asarta ala harfin aw ma'ana yajibu taghyiruhu, ya ce idan ka zo ka samu wani tuntuɓe akan wani harafi da na rubuta, aka samu tuntuɓen harshe ko kuskure, to ya wajaba ka canja shi, ka gyara. Fa anshaduka Allahu fi salahihi wa ada'i haqqin nasihati fi, ya ce ina haɗa ka da Allah a cikin wannan al'amari ka gyara shi. Idan ka samu wani abu an samu tuntuɓen harshe ko kuskure na wani harafi, to wajibi ne ya wajaba ka canja shi. Ina haɗa ka da Allah ka gyara wannan abun, sannan kuma ka gabatar da abin da yake nasiha a cikin haƙƙin wannan al'amari, wa ada'i haƙƙin nasiha fihi, ka gabatar da nasiha a cikin haƙƙin wannan al'amari. Fa inna dina an nasiha, domin addini fa nasiha ne. Li'anna al-insana bi nafsihi da'ifun ajizun la yaslimu min al-khada'i, ya ce domin shi ɗan adam a karan kansa mai rauni ne, gajiyayye ne, baya taɓa kuɓuta daga kuskure, zai iya kuskure a kowane lokaci, illa an ya asimahu Allahu jalla wa ala, sai dai idan Allah maɗaukin sarki ya kare shi, kamar yadda aka kare annabawa ma'asumai ne, ba sa sabo, ba sa saba Allah, kamar yadda mala'iku la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. To sai ya ce sai dai idan Allah maɗaukin sarki ya kare ka bi tawfiqihi, da datawarsa, wa tasdidihi, da kuma abin da yake daidaitawarsa. Wa in adima minka akhi alfadil hazal jahad almutawadi hamdan wa shukran, ya ce idan aka rasa daga gare ka ya kai dan uwa mai falala, wannan ƙoƙari na tawadu da gyaran da ya ce kai, idan aka rasa wannan, to hamdan wa shukran, godiya da kuma yabo su tabbata, yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukin sarki. Fa arjullaha alla ya adima minka uzran wa sitran, wa hadha insha Allahu ta'ala zanni bika. Yace to ina fata Allah maɗaukin sarki da kada ya sanya abin da yake a rasa uzuri a tare da kai da kuma suturtawa. Wannan shine abin da nake zato a gare ka, kamar yadda malam ya faɗa.
Ina fata fa arjullah Allah ya adima minka uzra, ina fata kada Allah madaukakin sarki idan baka yi irin waɗannan gyararraki da nace ka yi ba, ba na fatan a ce Allah ya bai baka uzuri akan wannan ba, kuma ya suturta maka zunubanka da sauransu, wanda shine abin da nake maka zato. Wallahu as'alu an yarzuqana sawaba, ya ce Allah nake roƙo da ya azurta mu da abin da yake daidai, wa an yujannibna zalala, sannan kuma ya kare mu daga zillewa daga hanya wacce take ta daidai, wa an yusliha qulubana, sannan kuma Allah ka gyara zukatanmu, wa an yataqabbala a'malana, kuma Allah madaukin sarki ya karɓi ayyukanmu, wa an yaj'alaha khalisatan liwajhihil karim, sannan kuma ya sanya wannan ayyukan namu ya zamto masu ikhlasi, ma'ana wanda aka yi su a tsabtace domin neman yardarsa shi Allah madaukin sarki mai karamci. Wa an yuqirra a'yunana jami'an bi nusratil Islami, sannan ya Ubangiji ka tabbatar da idanuwanmu gaba ɗaya ga taimakon addinin musulunci, wal izzil muslimin, da kuma ɗaukakar musulmai, wa an yashrafana jami'an bil amali, sannan Allah maɗaukin sarki ya ɗaukaka mu baki ɗaya da yin aiki li hazar dini, da wannan addini, wa an yarzuqana khatimatal muwahhidin, ya Ubangiji kuma ka azurta mu da ƙarshe na mutanen da suke masu kaɗaita Allah, ma'ana ka sanya ƙarshen mu ya zamto ƙarshe ne mai kyau, irin ƙarshen wanda suke masu imani masu kaɗaita Allah maɗaukin sarki. Wa an yahshurana jami'an fi zumrati sayyidil mursalin, sannan kuma ya Ubangiji Allah ka tashe mu baki ɗaya a cikin jama'a ta sayyidul mursalin, ma'ana shugaban manzanni, ka sa mu a cikin jama'a sa a ranar kiyama. Innahu waliyu zalika wal qadiru alai, domin shi Allah shine majibincin hakan kuma mai iko akan haka. Wa sallallahu wa sallam ala nabina, wa sallallahu Allah kai salati wa sallama da aminci ala nabiyina, abu sa shugabanmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi da iyalansa, wa sahabihi ajma'ina da sahabbansa baki ɗaya. Katabahu, wanda ya rubuta shi, alfaqiru ila afiyur rahmanir rahim, wanda yake mabuƙaci zuwa samun rahamar Allah, ma'ana rahamar Allah mai rahama mai jin kai, shine Abu Ahmad Muhammad bin Hassan Misr. Kuma ya rubuta wannan littafi Rabi'il Awwal, hijira ta 1414, shekara 30 cif kenan yanzu da rubuta wannan littafi mai albarka. To a nan gaba insha Allah za mu zo, kamar yadda malam ya faɗa, zai ɗauki mabahas mabahas na kowane ɓangare ya yi bayani a kansu. To kaga wannan littafi ne muhimmi wanda yana da kyau mu bibiye shi a hankali kuma mu fahimci waɗannan abubuwa da malam zai kawo mana insha Allah. Kuma Allah ka ba mu ikon fahimtar daidai da karanta daidai da kuma fahimtar abin da za mu karanta. Idan mun karanta kuma ya Ubangiji ka ba mu ikon aiki da shi. Sannan kamar yadda malam ya kasa wannan littafi nasa kashi-kashi tun daga farko har zuwa ƙarshensa, kowanne zai ɗauki abin, kamar misali ita la ilaha illallah zai ɗauke ta, zai yi bayani akan abin da ake la ilaha nafiyun kenan, illallahu isbatun tabbatarwa. To za a baka me ake nufi da la ilaha illallah. An kore dukkanin wata bauta ga wani Allah, cewa ba za a bauta gunki ba, ba za a bauta mala'ika ba, ba za a bauta annabi ba, ba za a bauta sama ba, ba za a bauta dabba ko saniya, dabbobi da sauransu. Duk za a kore wata bauta, ba bai cancanta a bauta duk wani abu wanda yake sabanin Allah ba. To zai maka magana akan kore sharaɗan wannan la ilaha illallah na fiyu, korewa, wa isbatin da kuma tabbatarwa, ka tabbatar da bauta ga Allah shi kaɗai, domin shi ya fi cancantar a bautawa. Ya ce a cikin hadisi Annabi sallallahu yake cewa la ahada asbara alal aza yasma'uhu, la ahada asbara ala aza yasma'uhu. Babu wani ɗaya daga cikin mutane ko daga cikin halittu da yake da tsananin haƙuri akan wata cuta da yake ji fiye da Allah, min Allah ta'ala maɗaukin sarki, fiye da Allah maɗaukin sarki. Yadda ulahu niddan, yaj'al lahu niddan, Wannan bawa kuma yana sanyawa Allah kishiya, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, yana sanyawa Allah kishiya, wa huwa yarzuquhu, alhalin shi yake azurta shi, wa yu'afihi, yake bashi lafiya, wa yadfa anhu, kuma yake kare shi. To ba wanda yake Allah madaukakin sarki tsananin haƙuri akan wata cuta da yake jinta daga bawansa, yana kiran waninsa, yana bauta waninsa, alhalin kuma wannan Allah ɗin shi yake azurta shi, yake bashi lafiya, yake kare shi. To wannan ba ƙaramin musiba ba ne a samu bawa yana yin wannan, wanda ya maka waɗancan abubuwa, ya azurta ka, ya baka lafiya, yake azurta ka yau da kullum, yake kare ka, amma ka bijire masa, ka kafirce masa. To wannan ba ƙaramin babban bala'i ba ne. Muna fata Allah kare mu. To fasali na farko, alfasalul awwal da malam zai kawo insha Allah za mu karanta, la ilaha illallah wa yashtamilu ala al-mabahis taliya. Ita wannan la ilaha illallah ta ƙunshi mabahas masu zuwa kamar haka, kusan guda uku ne aka kawo su, za mu ɗauka insha Allah daki daki ko da a lokaci na gaba ne. Na farko, al-mabahasul awwal, la ilaha illallah nafiyun wa isbatun, kamar yadda muka magana, la ilaha illallah korewa da tabbatarwa. Al-mabahasu thani, mabahas na biyu, za mu zo mu magana akan la ilaha illallah wala'un wa bara'un. La ilaha illallah ƙauna da kuma barranta. Za a maka magana akan suwa ya kamata ka ƙauna, kamana ka ƙaunace su, sannan kuma suwaye ya kamata ka barranta da su. Al-mabahasu thalis, la ilaha illallah tahkimul lishari'a. Za a zo a yi magana akan la ilaha illallah hukuntar da shari'a, ya zamto an sanya hukunci ga shari'a ta musulunci. Ita wannan shari'a ta musuluncin ita za a fara gabatarwa, ita ce abin gabatarwa a dukkanin abin da ya shafi rayuwa ta yau da kullum. To wannan shine muƙaddima ta wannan littafi mai albarka, kamar yadda malam ya kawo tun daga farko har zuwa ƙarshe, kuma yana da muhimmanci kamar yadda muka karanta, mun ji abubuwa muhimmai kuma mun ƙaru da abubuwa wanda idan an ce an tsallake su, to lallai da ba lallai mu fahimci abin da littafin ya ƙunsa ba da kuma abubuwan da zai bayani akan su daki-daki. To dama tunda mun karanta, a yanzu za a ga an zo abin daki-daki, daga kaza sai kaza, daga kaza sai kaza, dama an riga an faɗa tun a farko. To da an zo kawai dama jira kake ka ji menene mabahas na farko. An ce sharaɗin wannan la ilaha illallah, an kawo mabahas na farko, na biyu, na uku, to me za a kawo a nan ɓangare? Sai ka ji wannan bayani insha Allah. A lokaci na gaba za mu karanta al-mabahasul awwal, la ilaha illallah nafiyun wa isbatun. Muna fata Allah madaukakin sarki, Allah ka fahimtar da mu abin da yake daidai, ka ba mu ikon aiki da shi, abin da yake na kuskure Allah ka yafe mana baki ɗaya. Waɗanda suka mutu Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama, ka sa aljanna muku masu. Mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Shari da musiba da rashin tsaro da kama mutane, kashe mutane da rashin tsaro da kuncin rayuwa, Allah ka yaye mana, Allah ka mana ɗauki, Allah ka mana sauƙi. Marasa lafiya gida da asibiti, Allah ka yaye musu, Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗinsu, Allah ka sauƙaƙa musu. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum.